Ce kai ne farkon gani, da ban yi kukan ƙauna ba.
Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. ‘Yar bariki ce ko ‘yar makafi? Kashi na 8. Mami ta ringa share hawayenta tana faɗin, kai ya my son, ai babana ni ce na janyo, ni ce kuma ummul aba'isin komai, ni ya dace da nemi yafiya a gunka. Fata na dai a yanzu in ka yafe min ka je ka baiwa Aminatu haƙuri, ina san hakkin tana bibiya ta. Sannan in bata tsaye da miji ba sai a tura manya su yi magana. Wani sanyi Dr. Maruf ya ji a ransa da ta tana masa maminarsa, ya san Amina na son sa ba kuma za ta yi fushi da shi ba. Addu'a ya hauyi akan Allah ya sa Aminar bata fita mijin aure ba dai. Dr. Lurwan shi ya raka shi har gidansu Amina. A lokacin tana kan sallaya ta idar da sallar isha'i tana lazumi tana neman tuba inda ta aikata sabo a rayuwarta. Murjanatu ta so ta zurma ta a kan hanya ta ba daidai ba, wato hanyar da za ta tsunduma a bariki. Allah ya tsare ta tare da 'yan dabaranta da ta aikata wani abin asha ba, dan ba hanya ce mai ɓullewa ba. Uwa uba kuma ga hanyar bin boka da ta so ta tsunduma ta a ciki, wanda in dai ka fara ta sai tsananin rabo ne zai sa ka fita daga hanyar, dan in kai abu ka ga ya ci za ka so ka ƙara yi, kuma gashi ba matabbaciyar hanya ba ce ba. Kaitonta tana cikin addu'a sai jin sallamar yaro ta a tsakar gida yana faɗin wai ana sallama da ita. Ta ji matuƙar mamaki yaron ya ce ana sallama da ita. Sai ta hau tunanin Al'amin ne ko Dr. Maruf, inda dai boka ya ce mata kwana 3 aiki zai ci. To wane ne ya zo neman ta a daidai wannan lokacin? A nan ne muka tsaya, yanzu kuma za mu ɗora. Aminatu ta ji mamaki sosai, amma da ta ji yaron ma ya ce ta zo in ji Dr. Ma'aruf sai ta ji wani sanyi tare da cewa je ya ce tana zuwa. Aiko ba ɓata lokaci ta miƙe kan da duman nan ta linke ta taje a majiyarta. Babu wani buƙatar tsaya ɓata lokacin ta yi wani kwalliya. Turare kawai ta san ta ɗan feffesa. Da ta je gare su har ƙasa ta gaida su yayin da Dr. Ma'aruf ya tsara mata idanu. Da ruwa ne ya fara magana ya ce, Aminatu sai kika gan mu ko? Ta ce a hankali, eh mana, ai ne mamaki. Ko dan ba abin mamaki ba ne, tunda ango na tare da amarya wacce aka fi santa fiye da kowa. Dr. Ma'aruf ya tsaida ita da sauri da faɗin, kada ki ce haka Zinariya, ina cikin wani hali ne wanda faɗarsa ma babu daɗin ji, kada a tsaya tone-tone ma, yanzu dai yafiyar ki na so nema na alhakin ki da na ɗauka. Na ajiye ki a gefe da na dole ce ta sa Aminatu ba son ki na daina ba. Har yanzu ke ce a zuciyata kuma na dawo da zammar in aure ki ko da a gobe ne. Ranta fariƙal ta yi murmushi ta ce, to ai babu komai, ba matsala, da mun nima zuciyata har yanzu kai ne, sai dai fata na ka riƙe alƙawari, kada a sake kwatawa a juyin bayan nan. Da sauri ya ce, insha Allah hakan ba za ta sake faruwa ba, yanzu dai yi mana magana da baba. A hankali ta juya ta shige gida ta samu baba ɗakinsa ta gaya masa zuwansa Dr. Maruf ɗin. Shi ma baban ya ji mamaki ya kuma yi farin cikin dawowar daktan kamar yadda a ɓoye shi ma yakan taya ta da addu'a ne bata sani ba. Dan sun fahimci wasu abubuwa. Sun gaida babanta ko cikin mutunci sannan suka yi masa bayanin komai ba su ɓoye masa ba. A zaure Aminatu ta shimfiɗa tabarma yayin da ta yi wa babanta iso ya shiga ya zauna, haka su ma ta yi musu iso suka shiga. Dr. Maruf da Dr. Lurwan sun gaida babanta cikin mutunci sannan suka yi masa bayanin komai ba su ɓoye masa ba. Baba ya tausaya Dr. Maruf nan ya taya shi da addu'a sannan ya ba shi wasu addu'o'i na tsaron jiki. Godiya Maruf ya yi ya kuma ce wa baban nan da kwana 2 iyayensa za su zo don tsaida da ranar aure. To tun daga nan fa hankalin masoyan ya dawo jikinsu, soyayya kuma ta dawo ruwa, abubuwa suka fara wakana. Kwana 2 suka sake curiya tamkar ba su rabu ba. Murjanatu ta taya ta murna sosai. Ita a ɓangaren Murjanatu ma nuna mata take cewa aikin boka ne ya ci. Amina dai sai dai ta ce kawai. Dan dai ita ba mai yawan magana ba ce amma ta san akwai lamarin Allah a ciki tunda ta dage da addu'a. Yayin da Dadi ko ya haɗa tawagar abokai da wani ɗan uwansa suka je gidansu Aminatu suka kai kuɗin aure aka tsaye da sati 2. A satin Momi ko da kanta ta haɗo lefe da kuɗinta kuma ta yi ta jan kunnen ango akan kada ya sake ya nuna Lubna alamar ma zai aure. Don tana tsoron kada ta yi wani abin na sihirinta a fasa. Ita dai ta san ita ta ɗora ta a kai, amma ta daɗe da yin nadama. Dadi ya ringa dariya ya ce, yau na ga uwar da ke tsoron makircin ‘yarta, to ki kwantar da hankalinki ma, babu wanda ya isa ya tsaye da abin da Allah ya nufa. Komai za ta yi akai ba zai taɓa tasiri ba, da muna ta yin addu'a gefe guda akai mu ma. Mami ta ce, wallahi Daɗi ni na fi son ma fa ya sake ta kawai ko hankali ya kwanta.
Dadi ya ce, a kan me? Babu inda za ta je, bar ta ta zauna a ɗakinta, kuma gida ɗaya za su zauna. Gara ta ga takaici ko yaya ne, tunda matar shi ba ta daraja, ita da kanta za ta kori kanta. To a sati ɗaya ya rage da yayi biki aka kai lefe gidan su Aminatu, akwatuna 8 shakare da tsadaddun kaya, ƙawayen momi da 'yan unguwa ne suka yi mata kara suka kai lefe. Dan Dadi ya so ya kai da abokansa, amma momi ta ce ya taimaka ya bari su tsaida al'adar su dai. 'Yar uwarta ko leƙe balle su yi waya mahaifiyar Lubna Hajiya Hawwa'u. Abinda ma momi ma bata sani ba, Hajiya Hawwa'u ƙara ƙullatar momin ta yaranta na ganin Ma'aruf zai aure ba su hana shi ba. Ta san ma da gayya aka yi hakan dan a bakanta ‘yarta ne yasa aka ɓaɓɓoye abin sai da za a kai lefe ta je. Abin ya taɓa zuciyar momi duk da ta san abin da ya fi hakan ma na iya faruwa tsakaninsu. Da kiranta ta yi ta mata tatas a matsayinta na ƙanwa. Shi kuwa a ɓangaren ango Dr. Maruf sai ɗoki yake ji yake tamkar a yanzu ne zai aure, gani yake ma a fankonsa yake domin Lubna ba ta gabansa, don bata ishe shi kallo ba kowa sabgarsa yake, gara ma ita takan masa shishigi a lamarinsa shi ke wasa lefe. An kai lefe da sati guda yana gida da safe ya fito wanka yana shiri zai fita ya je su yi rabon aibi shi da Lirwan. Lubna ta fito ta zauna a kusa da shi. Ya matsa daga jikinta yana tattara katin ɗaurin auren daga kusa da ita. Ta kalle shi a natse ta ce, yaya, ina da magana mai muhimmanci da kai. Ba tare da ya kalle ta ba ya ce, a bar ta sai na dawo daga rabon aibin aurena. Ya matsa fuska da takaici da kunci a ranta ta ce, ya kamata ka saurare ni, ba wata doguwar magana ba ce ba fa. Ce oke, ina jin kiki sauri kada ki bata min lokaci na. Ya faɗa yana duba Rolex agogon da ke tsintsiyar hannunsa. Da ke har zama ta ce, na je asibiti an yi min awon fitsari an gano ina da shigar ciki wata 2. Ya kalle ta da sauri. Ta saki ranta ganin kamar za ta ci nasara. Ta ce, Allah ya sa abin da ke cikina ya samu karɓuwa a gun mahaifinsa, domin in ka ƙi bashi kulawa ban san ya zan yi da shi ba. Ya murmusa ya ce, to na ji, Allah ya inganta, amma ba haka na so. Na so a ce matar da na fi ƙauna ce Aminatu autar mata, ita ce za ta fara samar wa momi jikan fara a duniya baki ba. Yana gama faɗin haka ya miƙe tsaye yana zuba kati a cikin wata leda da zai fita da ita. Ta hau goge hawaye tana faɗin, amma dai ko me zaka ce dai ɗanka ne, baka isa ka haramta a kanka shi ba, haka ita ma momi jikanta ne. Na ga dai kai kai ajiyar kafin a raba mu. Waye ya raba mu? Ya watso mata tambayar ba zata. Ido cikin ido ta ce da shi, kafi kowa sani ai, tunda har mari na ta yi a gabanka, kuma ta shiga ta fita ta ga ka daina sona alhalin ita ta ƙulla soyayyar. Ya fahimci da mahaifiyarsa take, sai ya murmushi kawai, ba zai taɓa nuna mata damuwarsa akan duk wani abu da za ta ce akan abin da momin ta sa aka yi masa ba, don kar ta samu ƙofar caccaɓa masa magana. Ta yi ta kuka tana faɗin maganganun da ta ga dama. Domin gani take yi bai nuna murnarsa ba kamar yadda ta yi zato. Shi dai buris ya da ita ya ɗauki jakarsa ya fice kawai. Da kai ce sa ta hau cille da kayan ɗakin tun daga kan bedsheet har lulluka da kayan kan miro. Ta yi tsammanin zai so abin da ke cikinta ne, domin da likita ya gaya mata tana da cikin ba ƙaramin farin ciki ta yi da shi ba. Ta yi zaton kuma wannan hanya ce zai sa ya da soyayyarsa gare ta. Tunda ta san dole in aka ce ɗan fara za a so shi fiye ma da komai za kuma a ɗaukanta da shi. Haka ta san jikan fara na shan tattali a gun kakanninsa. Amma ta san Dr. Maruf ɗin yana da son ‘ya'ya da yadda yake nuna soyayyar Amara ‘yar gidan Dr. Lurwan. To amma tun ba a je ko ina ba ta ga haƙanta ba zai cimma ruwa ba fa. Ta san tunda uban ɗan ya ƙi nuna farin ciki ba tantama kakannin ma ba za su yi ɗokin zuwan ba. Shiru tana tunanin mafita, can ta ce a ranta, dole ne na sake wani shirin. Zan yi maganin ka ya Ma'aruf da duk wani da zai hana ni rawar gaban hantsi ko da zan rasa raina ne. To an karɓi lefe daga gidansu Aminatu, an yi karamci da mutuntawa, 'yan unguwa da maƙwabta sun yi wa mama Aminatu kara sosai. Yayin da mahaifiyar Murjanatu ita ce ta uwa ta yi makarɓiya a cikin gidan. Hatta kaji da aka sassoya don karɓar 'yan kayan lefe, ita da mijinta ne suka yi wannan hidimar. Murjanatu kuma da kuɗinta ta siyo ruwa katan-katan da lemo. Haka aka baiwa 'yan kawo lefe tare da tukuici mai tsoka a kai. An yaba kayan lefe kuma yayin da aka ba su tukuici mai tsoka suka tafi su ma suna yaba musu da tasu karramawar. To alhamdulillah an yi biki cikin kwanciyar hankali yayin da amarya ta ce ba wata bidi'a da za ta ita kam albarka aure take nema. Murjanatu kuma 'yar son gwasale da fariya ba haka ta so ba. Ango ko ya ji daɗin hakan kuma ta burge kowa, amma su Murja dai Ba a bayani, dan ta tama wannan biki da yadda ta tara kuɗi gun samarinta. Har aikin kwana ta ringa yi domin ta samu kuɗaɗen da za ta bazaza. Wanda ya gane meye aikin kwana. To a part ɗin Aminatu komi need ya sha tsadaddun furnitures da ango ya zuba mata, komi ya siya, labulaye masu tsada, 'yan ubansu, haka kayan wuta da kayan kicin shi da Dr. Lurwan suka ta zarya siyayya. Da wani kayan kicin, momi ma ita ce da gudunmawarta dai a wannan fannin. Ta ɓangaren electronics, duk wani kayan wuta a cikin kicin a tada firji duk ya sassaka mata, babu abin da za ta nema ta rasa. Dama part ɗin babu kowa a can gefe guda, wanda in za ta yi wata bata fito ba za su haɗu da ita da Lubna ba. Sai dai kuma akwai part da ya haɗa a tsakiya da ya zaɓe shi a matsayin ɗakinsa da ya ware, wanda dole in suka shigo gunsa za su haɗu. Duk abin da suka yi a part ɗin Aminatu, Lubna bata san sun yi shi ba, balle wata ran ayyuwan Aminan gori. Kayan gara kuwa ta zo da su na burgewa da yabawa iyayenta suka yi mata tare da dangin babanta. Babanta ya yi bajinta shi ma. Sadakinta 50,000 ta mallaka wa babanta kyauta, ta ce ya ƙara jari domin su riƙe kansu, tunda yanzu yana sana'arsa. Iyayenta sun yi mata addu'a sosai don sun rabu lafiya. Kafin a kai ta gidanta, sai da aka fara kai ta gidan surukarta suka yi mata nasiha. Dadi ya ji daɗin ganin wannan rana don ɗansa ya auri cikar burinsa shine shida. Haka momi ma ta ɓangaren tamkar ta lashe Aminatu don so da ƙauna a yanzu. Aminatu ta yaba surukarta da ƙaunar da ta nuna mata. Aka kai tsaye aka wuce da ita gidanta tana yan koke-koken nan na amare. Har kuma ɗakin kishiyarta Libana aka kai ta, aka yi masa nasiha tare da danƙa amanar amarya a hannun uwar gida. To dai ba yabo ba fallasa, uwar gida ta ce ta karɓa, ba don taso ba, sai don ganin idon mutane ne abin da ya hana ta yin tijara. Dan ta ci burin zuwan Aminatu gidan, wani buri ta ƙudura a niyyarta a ranta, sai ta azabtar ta inda za ta bar mata gida da ƙafarta. Kuma wai ba za ta taɓa bata fuska ba. Mu je zuwa Murjanatu. To, bayan Aminatu amaryar Dr. Maruf sun fita daga ɗakin Libna, hannu Libna ta ɗora aka ta fara kuka mai cin zuciya. Wani baƙin ciki ta ji a ranta, wai yau Ma'aruf za su raba wajen kwana? Duk da dama ba wani abin da yake haɗa su ba ko sun kwana taron. Wani zuciyan kuma ta ce kar ki damu, ba daɗewa a gidan za ta yi ba, zan kore ta. Ɓangaren su momi kuwa an yi biki alhamdulillah. Ita kanta da ta ga Aminatu hankalinta ya fi kwanciya da ita. Take sanar da Daɗi ita 'yar makafi ta mata da ganinta akwai biyayya. Daɗi ya ce, Allah dai ya sa albarka. In farko abin da na so na nuna miki kenan, kika kasa ganewa. Na so na nuna miki cewar komai nufi ne na Allah, nan ma dai baki gane ba. Dadi ya ce, ni ma yarinyar fata min gaskiya, sai mu musu fatan alkhairi, Allah ba su zaman lafiya. Mami ta ce haka ne, amin ya Allah. Su Dr. Maruf da Yango a ɓangarensa suna zaune ne da matarsa Aminatu amarya. Ya kalle ta, ji wani farin ciki ya mamaye ko'ina na jikinsa, don har ƙwaƙwalwarsa yake jin ƙaunarta na ratsawa. Murmushi yake ta yi, duk da akwai mayafi akan Aminatu da ta rufe, bai hana ta ta hangi farin cikin da mijinta yake ciki ba. Buɗe fuskar ta yi, ya ce, amaryata, buɗe mana in ga kyan fuskar nan naki da ya ƙara walwali. Tana ɗan jin kunya amma haka nan ta saki jiki saboda ita ma burinta fa ya cika, wahalarta ta ƙare. Nan dai suka tashi suka yi yanda addini ya koyar da mu kafin a kwanta idan an kawo amarya. Shi ya ja ragamar bayan sun fito daga toilet da suka yi alwala. Ya ja ragama aka yi sallah da ya raka'a biyu kamar yadda Annabi ya koyar ta godiya ga Allah wa amare. A ɓangaren Lubna kuwa tana ganin 11 na dare yayi, hankalinta ya tashi. Ta ayyana a ranta cewa yau dai ba su ba first night to fa. Su Ma'aruf kuwa sun yi wanka sun yi sallah. Ma'aruf ya miƙe ya sa lafiya. Gaba Aminatu ne ya fari a zuciyarta ta ce tabɗija. Wato yau dai na tadda rana ta. Allah ka kan tallafi. Tana kan sallah ya ce zo mu je mu kwanta ko zinariya. Mm ta ce ya gane nufinta sai ya shiru ya zo gaban ta ya ce haba da ya ki tausaya min mana. Ki duba halin fa da na shiga some months back, kwata-kwata sai a hankali. Amina da ta ce haka ne. Nan ta miƙe duk jikinta a sanye haɗe da kunya ta je gefen gado ta zauna. Zuwa kusa da ita ya cire mata mayafin da ke jikinta sannan ya koma ya kashe wuta. Tofa ya dawo gare ta ya fara cire mata kaya. Tun tana ba ta so tana nan noƙewa har dai muka ji wasu sound na tashi. To nan dai ni dai na Bilan Lab na fito a guje. Na baro Habiba mai editing a ɗakin domin ita dai akwai son jin kwakwaf. Haka zalika a yau ya kwana cikin farin ciki. Dan tabbas Aminatu ta kawo budurcinta ɗakin aure.
Sha shi albarka, kuma bai yi ƙoƙarin wahalar da ita ba, sai ya ƙoƙarin ya tafi da ita ta salo cikin lumana wanda bata sha wata baƙar wahala ba. Sai dai wahalar dole ta zama farin shiga. Ba Aminatu, muna mai miki murna. Suna cikin tsakiyar soyayya su sun tsinduma tun Aminatu na kuka har ta haƙura. Makira kuma Lubna tana jin abubuwan na ta wakana, ta fara buga musu ƙofa tana kuka. Tana, "Ma'aruf, ciki na, ciki na, ka zo ka kai ni asibiti." Shi kwata-kwata bai ji ba ma don hankalinsa baya jikinsa. Aminatu ta ji nan ta ture shi ta ce, "Ya habibi, matarka na kira. Wai cikinta." Ma'aruf wani tsaki ya ja. Ana ya ƙara ƙanƙame Aminatu ya ce, "Please forget about her." Ta kwalibina haushi ya biye shi ta kamar ta hauka. Ganin Ma'aruf bai fito ba, sai ta shiga ɗaki cikin tsakar daren nan ta kira mamin ta sanar da ita abin da Ma'aruf ya mata. Mamin ta ce mata kar ta samu damuwa, ba dai 'yar makafi ba ce, sai sun ga bayanta. Ranar da Lubna ba ta yi bacci ba dan takaici da baƙin ciki. To su Dr. Ma'aruf da an kwana an hantse cikin farin ciki yake jinsa kuma yawa cikin sabuwar duniya kamar bai taɓa shiga irin ta ba. Dan tun asuba suka tashi suka gyara jikinsu, ya mata godiya kuwa ranar sosai ganin ta adana masa budurcinta. Kana yi mata alƙawura da dama, ciki har da maida ita makaranta da kuma sai mata 'yar ƙaramar mota daidai ita zuwa makaranta, tare da mata alƙawarin yi wa mahaifiyarta aikin ido da kuma kai su ƙasa mai tsarki. Kai, Aminatu ta ji daɗi ta ringa zubawa masa godiya. Haka dai suka ci gaba da cin amarcinsu har one week ba tare da takurawar wani tahaliki ba, domin kuwa Lubna ta yi ta yi ta bari bata ci nasara ba, don ko sauraron ta baya yi. Ba Aminatu ma bata sa abin a ranta ba. A ranar da Aminatu ta cika sati a gidan mijinta, a ranar ne ya tara su dukkansu a falonsa domin ya musu nashi nasihar tare da tsara musu yadda kwanakin girkinsu zai kasance. Sun fi minti 30 a zaune suna jiran uwar gida Lubna, amma shiru bata fito ba. Har ya gaji ya sake kiranta a waya, sai cewa ta yi mata haƙuri, ga ta nan dai zuwa, cikin ta ke juya, amai ta gama yanzu. Ka ji fa mata masu laulayi. Yana kashe wayar ya kalli Aminatu da ta ƙagara ta koma ɗakinta. Ya ce, "Ki yi haƙuri fa zinariya. Kin san harka in ta haɗa da ku mata dole sai da haƙuri, kin ji? Wai ba ta jin daɗin cikinta ne. Amai ma ta gama, yanzu za ta fito. In ta gama kintsawa, na san kin gaji ko baby na?" Ya ƙara shi faɗa yana kashe mata idanu. Sai murmushi ta ce, "Ba komai habibi, mi mata uzuri tunda ba ita kaɗai ba ce." Tana rufe bakinta sai ga Lubna ta fito tana yatsuna. Duk fuskar ta cikule kamar ta fasa kuka ganin yadda Amina take zaune a jikin Maruf. Gashi ta tsula kwalliyar burgewa, ta yi kyau kamar a sace ta. Dama Aminu ta kyau dai ba baya ba. Babu wani abu da Lubna za ta nuna mata. Mataki wani kishi ya taso Lubna a ranta. Amma sauraro, bara mu dakata a nan. Kafin zuwan shiri na gaba da za mu dawo mu ɗaura daga inda muka tsaya. Ku dai kada ku manta, danna mana subscribe, like tare da latsa alamar ƙararrawar sanarwa. A cikin wannan zazzafar tasha da muke faranta muku da nishaɗantar da ku da faɗakar da ku, wato tashar Farkon Gani TV. Tare da ni jagorar shirin na Vilancy Love da nake karanta muku wannan littafi mai suna ‘Yar Barikici ko ‘Yar Makafi, littafi mai cike da cakwaki da zamani. Muna godiya masu sauraro.
Inda ke zuciya ba za ta dashe ba.